Jama'a masu kallo, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi 14 ga watan Janairu na shekarar 2024. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce 'yan Najeriya ba su da wani dalili da za su ci gaba da zama cikin talauci. Ya bayyana hakan ne a lokacin da ya karɓi baƙuncin gwamnonin da aka zaɓa a inuwar jam'iyyar APC a jiya Juma'a a fadar shugaban ƙasar da ke Abuja. Mahaifiyar mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ta kai ziyara wajen mahaifiyar mai martaba tsohon Sarkin Kano Mai Martaba Muhammadu Sanusi na biyu. Wani bidiyo da matashiya ta samu a dandalin sada zumunta ya nuna cewa ta kai masa ziyarar ne har gida domin sada zumunci a tsakani. Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya amince da biyan Naira miliyan 708 ga ma'aikatan da suka yi ritaya 461 haƙƙoƙinsu a faɗin jihar. Gwamnan ya amince da biyan haƙƙoƙinsu ne bayan kammala tattaunawa da ya yi da su a zama na uku da masu karɓar fansho a jihar Yobe. Rundunar Sojin Najeriya ta samu nasarar kashe wasu 'yan ƙungiya da ake zargin 'yan ta'adda ne guda uku a jihar Borno. Manema labarai sun rawaito cewa a yayin harin rundunar sojin saman ta yi wa mayaƙan ruwan wuta a garin Marte da Kukawa da ke kudancin jihar Borno. Babbar matatar mai ta Dangote wadda aka ƙaddamar a bara ta fara aiki a ranar Juma'a da ta gabata. Rahotanni sun bayyana cewa matatar man an kafa ta ne a jihar Legas, wadda aka ƙaddamar da ita a matsayin matatar mai da ta fi kowacce girma a nahiyar Afirka. Duka-duka a nan na kawo ƙarshen karanta takaitattun labaran. A madadin wacce ta sada ni da ku, Amina Tahir Muhammad Rizkwa, sai editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim. Ni da na karanto, Hauwa Shehu Adam, nake cewa sai an jima ku.